Shine Margayin Ibro. Yana da wata aƙida cikin wasan barkwanci, zaka ji na faɗar, kai malam, imani yayi, wallahi imani yayi. Ai duk zuciyar da bata kwankwashi, bata kwankwaɗi ruwan imani ba, to wallahi ta zo ta leƙa ne a duniya. Yasa Annabi Muhammad yace: "Thalathun man wajadahunna faqad wajada halawatal imani." Ababe guda uku, duk wanda Allah ya baiwa su ya samu ɗanɗanon imani. Allah ka bamu. Yace: an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. A waye gari ka fi son Allah da manzansa akan kowa. Kana jin kana son Allah. Miye son Allah? Shine ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce ka aiwatar da kuma ƙoƙarin barin abin da Allah ya hana ka. Miye son manzon Allah? Ka ji kana kwaikwayonsa cikin duk abin da ya aiwatar, duk abin da ya nuna bai so, kai maka ji baka son sa. Akwai wani dan wasan barkwanci wanda malamai da dama sun yi maganganu a kansa, kuma yana wata ɗabi'a ta kirki cikin 'yan wasan kwaikwayo, shine Margayin Ibro. Yana da wata aƙida cikin wasan barkwanci, zaka ji na faɗar, ina son kaza saboda Annabi yana son sa. Wannan ba ƙaramin al'am, ko da wasa ne kake, wannan ba ƙaramin abu bane ba malam. Ka ji kana son wani abu saboda manzon Allah yana son wannan abun, wallahi ka samu nasara a duniya. Allah ya ƙara mana son manzansa. Sannan kuma abu na biyu, ka so mutum ba don komi ba sai don Allah. Ka ji kana son wane kawai ba don komi ba sai don Allah. Malam, duk duniya ba abin da ya kai soyayya don Allah. Ita fa in aka ce kana son mutum don Allah, bai fa hana in yayi abin da ba daidai ba ka gaya masa gaskiya. Ko kun gane? Wai ba shi bane soyayya dan mutum wanda kake so yayi abin da ba daidai ba kuma kana kariyarsa. Wallahi wannan ba soyayya bace, kana tura shi zuwa ga halaka ne. Tsantsar soyayya, masoyinka na gaske shine wanda duk in kai alkhairi zai fito ya faɗa, in kuma ka aiwatar da mummuna abu zai maka nasiha. Shine masoyinka. Duk duniya baka da masoyin da zai nuna maka wane fa abu kaza kuskure ne ka gyara. In har ka samu mai maka wannan a duniya, ka wallahi ka rabauta. Amma kaga mutum ya zauna bai da mai ce masa wane yi ka bai bane bari bari, an samu matsala. Shi yasa mu matasa mu shiga cikin taitayin kawunan mu, ya zama to hatta a samu hatta cikin abokananka a ce akwai wanda in yi maka magana kana saurara masa, wallahi nasara ce. Amma ka zauna kai a ce, a ni babu uban da ya sai yi magana, to ka halaka. Kaga wannan kalmar babu uban da ya sai min, wallahi halaka ce, ka taɓe. Amma a ce akwai mutanen da in suka yi maka magana kana ji, to an kare.